حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 24 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya daidai da 28 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 96 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah yi masa raham. Idan yan uwa suna tare da ni, muna babin ƙarshe a cikin Kitabul Hajji, wanda wato ainihin malam ya ƙulla shi don wata wato ainihin ɗauraya akan wannan ibada ta aikin hajji. Ya ce babul fawati wal ihsari, babi da zai magana akan alfawat wal ihsar. In aka ce alfawatu a wato ainihin yare na Larabci, daga wato ainihin fata ya hutu ne, a fautan ana nufin wani abu ya kubce ma, wani abu ya kubce ma. A wato ainihin a istilahi kuma na malamai, in aka ce alfawat a nan da ya ce babul fawat, yana nufin fawatul hajji, babi da yake magana akan kubcewar aikin hajji. Me ake nufi da kubcewar aikin hajji? Mutum ya yi niyyar aikin hajji, ya je miƙati, ya yi niyya, ya ɗauki ihrami, amma kuma wani dalili ya sa shi bai iya yin aikin hajjin ba, shine aikin hajjin ya kubce masa. To yaushe ne aikin hajji ake cewa ya kubce wa mutum? Lokacin da alfijir na ranar 10 ga wata ya ɓullo ba tare da shi wannan Alhaji ɗin ya isa Arfa ba. Idan tsayuwar Arfa ta kubcewa Alhaji, to aikin hajji ya kubce masa. Bi ma'ana, tun da alfijir ɗin 9 ga wata ya ɓullo har rana ta faɗi, har daren 10 ga wata ya ƙare, ba ranar 9 ga wata ake tsayawa a Arfa ba, yinin ya ƙare, daren ya ƙare, alfijir na ranar 10 ga wata ya ɓullo, to fa magana ta ƙare, Arfa ta kubce masa, to aikin hajji ya kubce masa. Don ku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, ya ce alhajju Arafa, aikin hajji fa shine Arfa. To malam zai tattauna mana irin wannan alhajin, wai mai hukuncinsa ne, yaya zai yi? Shine abin da za mu tattauna a babu. Gaba ta biyu kuma ice wal ihsar. In aka ce al ihsaru a yare na Larabci, ana nufin alman'u, a tare ka, a hana ka yin wani abu. Ana cewa ahsarahu, ya tarewa ne. Idan aka ya tare ka, Ya hana ka wani abu. Allah ya yi ishara ga faruwar irin wannan a cikin Ƙur'ani, ice fa'in uhsirtum famastaisara min alhadi. Idan aka tare ku, aka hana ku yin wato aikin hajjin, to ga abin da za ku yi. Allah ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Kaga uhsiru, aka tare su, aka hana su. Idan an ce al-ihsar, muka ce ana nufin al-man'u, a hana ka wani abu, a tare ka. To akwai lokacin da Alhaji, an gane, zai fito ya yi niyya ya sanya ihraminsa, amma sai a tare mara hanya, a hana shi ya ƙarasa, a hana shi ya ƙarasa garin Makkan, ko ya ƙarasa a hana shi yin aikin hajjin. To irin wannan Alhaji ya zai yi? Shine abin da za mu tattauna wato ainihin a wannan babin. Abin da zai baka mamaki kuma, gaba ɗaya hadisai ne ƙwaya uku wato ainihin malam ya kawo mana a cikin babu. Irin waɗannan alhazan da suke da matsala, zai zama ɗayan uku ne lamarinsu: ko tun kafin dama su fita suna da tsoron wani abu zai iya tare su, to akwai hukuncinsu; ko kuma a'a, ba sa tsoron wani abu zai iya tare su, sai kuma ya tare su ɗin. Allah ya sa ana gane. Yawwa, ko dai suna tsoron akwai yiwuwar wani abu ya tare su, sai kuma ya tare, a'a, sai ya tare su, ko kuma ba sa tunani zai tare su, kawai sai ya bujiro sai ya tare su, ko kuma rashin lafiya. To bari mu shiga cikin babin mu ji me wato ainihin malam ya kawo mana. Malam ya ce an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma, an yi ruwa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ich qad uhsira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ice tabbas an tare manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Bi ma'ana, annabi ya fito aikin hajji, annabi ya fito umara, qad uhsira, sai aka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana magana ne a Hudaybiyya. Fa halaqa ra'sahu, sai ya aske kansa, wa jama'a nisa'ahu, ya sadu da iyalansa, wa nahara hadiyahu, ya yanka abar yankarsa, hatta tamara aman qabilan, har sai kuma wata shekarar sai ya yi umararsa da aka hana shi. Wannan i'tamara aman a qabilan, yayi wata hijirar, yayi wata umarar shekara mai zuwa, ita ce ake ce da ita umratul qada, wadda yayi ta ne shekara ta 7 bayan hijira. Waccan kuma ita ce umratul Hudaybiyya, wanda ake cewa sulhul Hudaybiyya, wanda ake cewa ghazwat Hudaybiyya. In ka koma cikin littattafan tarihi, babu wani littafi na tarihi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙetare wato ainihin wannan abu da ya faru a Hudaybiyya. Waɗanda suke bibiyar karatunmu na Alfusul fi Siratin Rasul, Allah ya masa rahama, a fi siratin Rasul sallallahu alaihi wasallam na Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, sun san mun tattauna akan wannan tattaunawa mai tsaho, amma za mu ɗan yi khulasa kaɗan yanzu. Idan ka koma cikin Alfusul na Imam Ibn Kathir, za ka ga yana cewa a lokacin da watan Zulƙa'ada na shekara ta 6 bayan hijira ya shiga, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita mu'tamiran fi alfin wanif, ya fita yana mai umara tsakanin sahabbansa 1000 da wani abu. Bi ma'ana, ya fita ya je umara shi da sahabbansa wanda sun kai su 1000 da wani abu, wanda wannan ta faru ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga ghazwatu Banil Mustaliq.
Wadda ake cewa Ghazwatu Muraisi, wanda a hanyar ta ne aka manta da Aisha radiyallahu anha, su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka yi mata ƙarya da sharri na wato ainihin abin da ya faru cikin qissatul ifki, kamar yadda Imam al-Bukhari ya yi ruwaya a cikin hadisi mai tsaho. Allah kuma ya wato ainihin bawa Aisha kariya a cikin Suratun Nuri, tun daga faɗinsa: "Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism." Allah yi bayanin cewa ƙarya suke. Bayan faruwar wannan shine kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zai je yayi umara wato ainihin a garin wato ainihin Makka, cikin sahabbansa su dubu da wani abu. Wasu daga cikin malamai suka ce su 300,000, wasu suka ce su 400,000, wasu suka ce su 500,000, wasu suka ce su 700. Amma maganar da tafi inganci, su wato ainihin 1,400 ne da arba'in da wani abu. Su ne kuma suka yi mar mubaya'a tahta shajara, waɗanda baki ɗayansu wato ainihin 'yan aljanna ne. Duk wannan a Hudaybiya ya faru. Ibnu Kathir ya ce lokacin da ya fita ya tafi wannan umara ɗin, sai labari ya iske wa mushrikan Makka. Kawai sai suka yi ganganku, suka haɗu, suka ce ba zai yiwu su bar Muhammadu ya zo ya shigo ya yi umara a garin nan ba, a ce mutuncinsu ya zuba, a ce ya fi ƙarfinsu, ya zo ya yi aikin hajji ba su iya yi masa komai ba. Shine abin da in ka koma cikin Fathu Dhil Jalali wal Ikram, Imamu a wato ainihin Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce shine faɗin Allah a cikin Suratul Fathi aya ta 16 da Allah ya ce: Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyyata hamiyatal jahiliyya. Ka tuna lokacin da waɗanda suka kafirce suka sanya wato ainihin hamiyya ta jahiliya a cikin zuciyarsu, tsabar jiji da kai da abin nan na lokacin jahiliya, suka ce ba za su barka ka shiga kai aikin a umara ba. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Wannan ayar tana ishara ne ga hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi ya shiga garin Makka ya yi umara lokacin Hudaybiya. Haka Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya masa rahama, ici suka ce ba za su bar shi ya shiga ba, suka tare masa hanya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kawo masa rahoto suka gaya mar Ƙuraishawa fa sun yi gangan ku ba za su barka ka shiga wato ainihin garin Makka ba. Sai ya canja hanya don kar ya gamu da su. Wannan ne ya sa shi ya zo filin Hudaybiya ya yi sansani a wajen. Sansani da ya a filin Hudaybiya, ya ci gaba da tattaunawa da Ƙuraishawa, yana gaya musu cewa su fa ba yaƙi suka zo ba, sun zo ne su yi ibada ta umara su fita daga garin Makka, abin da ya kawo su kenan. Suka yi ta tura 'yan aiki a tsakaninsu. In ka koma cikin Asiratun Nabawiyya ta Muhammad, ta ya sunansa, wato ainihin Ibn Hisham, Allah yi masa rahama, za ka ga haka. In ka koma cikin Tarihul Umami ko kuma Tarihul Rusuli a wal Muluk na Imam Ibn Jarir at-Tabari, za ka tarar da wannan tattaunawa din. In ka koma cikin wato ainihin sira a Aljawami'u Siratun Nabawiyya ta Imam Ibn Hazm, Allah ya masa rahama, za ka tarar da wannan. In ka koma cikin Alkamil fi Tarikh na Ibn Athir, za ka tarar da wannan. In ka koma a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imam Zahabi, za ka tarar da haka. A cikin Siyaru A'lamin Nubala ba za ka rasa tattauna wannan ba. In ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya ta Imam Ibn Kathir, lallai za ka tarar da wannan. A koma a ringa karanta tarihi, yan uwa, ina da daɗi da kuma sa mutum ya waye, ya ringa ganin abubuwa tarwal a gabansa. Ringa tattaunawa tsakaninsu cewa ba fa yaƙi suka zo ba. A ƙarshe dai Suka turo Suhail bin Amr. Suhail bin Amr yana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hango shi sai ya ce, to sauƙi ya zo muku. Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fatan alkhairi da zuwansa. Da ya zo suka ce da shi sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu ka yi umara a wannan shekara ba, ka koma sai wata shekarar ka zo ka yi umara, wannan shekarar dai ba za ka yi ba. Aka yi sulhu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni cewa duk abin da suka zo ma da shi ka karɓa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko me suka zo da shi, matuƙar bai saɓawa addinin Allah kai tsaye ba, to zai karɓa. Aka zo aka yi wani irin sulhu, aka kafa wasu sharuɗa guda huɗu. Daga ciki, ayyarji anhum amahu haza, ya koma ba zai yi umara ba a wannan shekarar ba. Shine ba aka tare shi din, aka hana shi ya je yi umara bayan ya ɗauko miƙatinsa daga Zulhulaifa, ya koma ba zai yi ba. Daga cikin sulhun da aka yi, aka ce ayya amanan nasu bainahum wa bainahu 10 sinin, babu yaƙi tsakaninsu da shi da su tsawon shekara 10. Sannan duk wanda yake abota da su, Annabi ba zai yaƙe shi ba, kuma ba zai taimaki wanda zai yaƙe shi ba. Haka su ma duk mai abota da Annabi ba za su yaƙe shi ba, kuma ba za su taimaki wanda zai yaƙe shi ba. Wannan a sharaɗi na biyu a sulhun kenan. A sulhu na uku kuma, abu na uku, wa ala annahu man sha'a dakhala fi aqdi rasulillah wa man sha'a dakhala fi aqdi Quraish. Wanda ya ga dama ya shiga abota da Annabi, wanda ya ga dama ya shiga da abota da Quraishawa, duk Annabi ya ce ya yadda. Abu na huɗu suka ce wa ala annahu la ya'tihi ahadun minhum wa in kana musliman illa raddahu ilaihim. Babu wani da zai gudo ya taho gurin manzon Allah, ko da musulmi ne, face suka zo suka ce ba mushi, sai Annabi ya ba da shi. Ina jin ana gane. Suka ce wa in zahaba ahadun minal muslimina ilaihim la yaruddunahu ilaihi. Amma da wani daga cikin musulmi zai gudu daga gun Annabi kuma ya tafi gurinsu, su kuma ba za su dawo da shi ba. Wannan shine sharaɗin in ka yarda ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yarda. Ana cikin yin haka, malam, ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk zaka ga asar din. Sai ga ɗaya daga cikin sahabbai ya zo a wahale, suna mar azaba, isamu ya kubce izo gurin manzon Allah. Yana zuwa suka ce, to wannan zaka fara ba mu koma da shi. Annabi ya ce ku ɗauke shi ku koma da shi. Yana ihu yana cewa, ya za ku taɓar da ni in gudu in taho gurinku ku yi min kaza kaza, ba za ku. Annabi ya riga ya shiga sulhu da su. Wannan ya damu Sayyidina Umar da shi da wasu daga cikin sahabbai. Ran Sayyidina Umar ya ɓaci, ya je wajen Sayyidina Abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alasta rasulan haqqa, wai ba a manzo ne kai da gaske ba ne? Yace eh, ni manzo ne da gaske. Yace wai ba ma ka ce mana za mu shiga garin Makka ba ne? Yace na gaya muku, amma na ce muku wannan shekarar. Ice kaza, ice kaza. Ice to yaya za a yi mu ringa karɓar wulaƙanci da ƙasƙanci a cikin addininmu? Bata ishe shi ba, idawo gurin Sayyidina Abubakar, i gaya mar irin abin da ya gaya wa manzon Allah. Abubakar ya gaya mar irin abin da manzon Allah ya gaya mar. Kai ka ce mitin akai, aka ce in ya zo kai ma ka faɗa mar haka. Wannan yana ƙara nuna ma lallai Abubakar ne cancanta da khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Abubakar ya ce da Umar, kai Umar, ɗan aiken Allah ne fa, Allah yana mar wahayi, ka rabu da shi, duk hukuncin da ya yanke kawai. Malam Umar ba a san ransa ba, ashe Allah ya ɓoye abin da ya ɓoye. In ka koma cikin masadir tarihiyya za ka ga abin mamaki. Idan ka kalla a cikin wato ainihin wannan yarjejeniya, za ga yarjejeniyar rainin hankali ƙarar ita ce wannan ta huɗu.
Amma kuma sai da Ƙuraishawa da kansu suka zo suna roƙon manzon Allah a janye wannan yarjejeniyar, saboda kawai wannan sahabi ɗin nan da aka mayar da shi, da ya samu ya ƙara ƙwacewa, sai ya ƙi ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya san ya zo garin Madina in sun zo zai ba da shi. Kawai sai ya tafi can gindin teku, kawai sai ya sansani a nan, a nan yake rayuwarsa. Kawai duk musulmin da ya musulunta, tunda ya san wannan yarjejeniyar, in ya gudu gun annabi, annabi zai da shi, sai ya tafi gurinsa. Kawai sai suka taru, sai suka yi yawa. Kuma hanyar ta nan ake wucewa da kayan oda. In Ƙuraisha suka yi oda daga Sham, ta nan ake wucewa a kawo Makka. In za su ɗebi kaya su kai Sham, ta nan ake wucewa. Kawai sai suka tare musu hanya, ba a isa a wuce da kayan Ƙuraishawa ba sai sun ƙwace shi. Kawai sai tattalin arzikin Makka ya kare. Suka turo ɗan aike, Allah annabi, ana roƙon manzon Allah a garin Madina, maganan nan a janye ta. Nabi ce a'a, to ai yarjejeniya ce. Haka kuma waccan yarjejeniyar ta cewa a tsagaita wuta shekara 10, a wannan tsukin tsawon shekara 2 annabi ya samu ya yaƙi Khaibar, ya yaƙi kaza, ya yaƙi kaza, tunda yanzu ya aminta daga Ƙuraisha, ba zai tafi yaƙar Khaibar su kuma su zo ta baya su yaƙe shi ba. Sannan kuma da wannan yarjejeniyar ne dai Allah ya saƙa abin da zai faru a yi fathu Makka, a ƙwace Makan ma daga hannunsu kwata-kwata. Wannan kuma idan ka bibici karatunmu na Alfusul fi Siratin Rasul, duk mun tattauna wannan. To a taƙaice dai wannan sulhul Hudaybiyya shine abin da wato ainihin Abdullahi bin Abbas yake ba mu labari a nan wajen, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zai je umara, kuma aka tare shi, aka hana shi zuwa wato ainihin wannan umara ɗin. Kun ga wannan kenan, uhsira, an hana shi. To abin da ake so wannan hadisin ya karantar da kai, idan ka fito za ka je aikin hajji ko za ka je umara, ka ya ɗaura niyya daga miƙati ka tafi, sai aka tare ka, aka hana ka ka gabatar da wannan ibadar, yanzu ya za kai? Shine sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tare shi, halaka ra'sahu, ya yi aski, za ka yi aski, wa jama'a nisa'ahu, komai ya dawo halal. Ka san mun tattauna da ku, wanda yake muhrim ne, Alhaji ne, ya sa ihraminsa, akwai abubuwan da suke haramun ne a tattare da shi, shafa turare, kaza kaza, a ciki har da iyali. Ina jin an gane. Muka ce ranar 10 ga wata bayan ya yi jifa zai zama wato abubuwa sun dawo halak a gunsa, amma ban da mata. Ana ganewa? Yawwa. To shi kuwa wannan wanda aka tare shi, tunda an tare shi ba zai je ya gabatar da wannan ibadar ba, to zai yi aski. Wa jama'a nisa'ahu, bi ma'ana komai zai dawo halaka a gare shi. Wa nahara hadiyahu, zai yanka hadayarsa, abin yankansa, hadayarsa. Malamai suka ce idan ya koro hadayar, idan ka koma tarihin sulhul Hudaybiya za ga annabi ya koro hadayarsa ya taho da ita ne, shi yasa ya yanka ta. In ya koro hadaya duk yawanta sai ya yanka ta baki ɗaya. Idan kuma bai koro hadaya ba, to abin da zai yanka na hadaya shine mafi ƙarancin abin da ya isa a yi hadaya da shi. Ana ganewa? Kenan wanda yake uhsira, an tare shi, zai yi abu guda biyu: zai yanka hadayarsa, zai wato ainihin ya aski. To amma wanne zai fara yi? Wanne zai fara yi? Idan ka kalli hadisin, shi da Abdullahi dan Abbas cewa yi halaka fa halaka ra'sahu wa jama'a nisa'ahu wa nahara hadiyahu. Malamai suka ce wannan wawun din ba littartibi ba ne, ba ta nuna ma wai yayi wannan sannan wannan sai wannan. Kawai Abdullahi dan Abbas yana so ya gaya ma ne ga abin da ya faru. Malamai suka ce in ka bibici diddigin ruwayar ma za ka gani wato ainihin a cikin jerin da Abdullahi dan Abbas ya kawo, ya hargitsa abin ne na gaba ɗaya. Abin da ya faru, Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi shine wato ainihin dabbar hadayarsa ya fara yankawa. Abin da ya fara yi kenan. Bayan ya yanka dabbar hadayarsa, sai kuma ya mi? Sai ya aski. Bayan ya yi aski kuma, jama'a ahlahu, sai iyalinsa suka zama halaka gare shi, ya kuma dawo yanzu yana saduwa da iyalinsa. Kenan abin da zai fara, yanka dabbar hadaya. Abu na biyu, zai yi aski. Shikenan komai ya dawo halak a gare shi, ya dawo halak wato ainihin a gare shi. Malamai suka ce, in ka kalli hadisin, sai ce hatta tamara, har sai kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umara aman qabilan, a shekara mai zuwa. To malamai suka ce, me hukuncin wanda ya zo ya ɗauko niyyar aikin hajji ko umara, aka tare shi, bai yi wannan aikin hajjin ba, ya yi wannan ayyukan, ya yanka dabbar lai a hadayarsa, ya yi aski, ya koma gida, me hukuncinsa? Suka ce wannan maganar cewa har Annabi ya dawo wata shekara ya yi, yana nufin sai ya rama ta, saboda ba a fara aikin hajji ko umara ka datse shi. To yanzu ya taho, an tare shi, ya koma gida, ai ya ɗauko niyya, ya sa ihrami, ko aka mayar da shi, ya gama aikin hajjin, ya gama umarar? A suka ce to sai ya zo ya rama ta. Haka wasu malamai suka ce. Masu malamai suka ce kwata-kwata baya nufin haka. Wa'ancan malaman da suka ce sai ya rama suka ce, a shekara da ta kewayo Annabi ya zo ya rama, ba ku ji ma sunan umarar umratul qada ba? Umratul qada, in ka ji aka ce alqada'u, ai ramawa kenan. Suka ce a to ba haka ake nufi ba. Umratul qada da ake nufi, ana nufin umratul qadiyya ne. Wal qadiyyatu ta'ni al ahd, umarar yarjejeniya. Abinda ake nufi, umarar da aka yi yarjejeniya da Annabi ba zai yi a wannan shekara ba sai shekara mai zuwa, sai ya zo ya yi wannan yarjejeniyar. Suka ce to an ji din, amma dai Annabi ya ke dawo ya yi ko? Aka ce eh. Suka ce to ai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko yanzu ba za ku yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Malaman da suka ce ba wajibi ba ne ba ya zo ya rama suka ce e, mun yadda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mustahabbi ne ya zo ya rama, amma ba wajibi ba. Ai wannan aya din, abin da take nuna ma, mustahabbi ne kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da cewa akai laqad kana alaikum fi rasulillahi uswatun hasana, to yanzu wajibi ne duk abin da Annabi yayi sai mun yi. Yanda bai taba barin qiyamul lailin nan ba, dole ba za mu barta ba. Ko ba gane ba? Amma ta aka yi lakum ba alaikum ba. Shi za Allah ya ce furida alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, furida alaikumus siyam, ko kuma kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, kutiba alaikumul qital. Ko sai na gaya muku tafsirin maimakon kutiba, sai kaga sai aka ce alaikum, ka gani? Amma da ce aka yi kutiba lakumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, to sai ku ganni da Ramadana ina cin gyada da rana, saboda ta aka yi kutiba lakum, bi ma'ana abu ne mai kyau ku yi. Amma da aka ce alaikum, to wajibi. Allah ya sa an gane. To nan ma laqad kana lakum fi rasulillahi, ba ta aka yi laqad kana alaikum. Da ta aka yi laqad kana alaikum, to sai a faɗa haka. Abu baya zama wajibi akan bayi sai Annabi ya yi umarni, amma kawai dan Annabi ya aikata baya zama wajibi akan mu. Da kawai aikin Annabi yana mai da abu wajibi akan mu, ai da mun ji jiki, da mun ji jiki. Baka isa ba kai bacci ba kai qiyamul laili ba. To.
Amma kaga Allah da jin kansa. Wannan tattaunawar malamai kenan. To amma su kansu malaman da suka ce ba wajibi ba ne ka zo ka rama, suka ce idan umarar ta nafila ce, idan aikin hajjin na nafila ne, ba wajibi ba ne ba ka zo ka rama. Ka zo za ka yi umara ta nafila, ka zo za ka yi aikin hajji na nafila, ina ji an gane, ka ɗau miƙati, ka yi komai, ka je ka sauka a garin Makka, kawai sai aka ce ka yi kowa ya koma gida, korona, ba za a yi aikin hajji wannan shekarar ba. Shikenan sai ka yanka dabbar hadayarka, sai ka yi aski, sai ka dawo gida. Idan na nafila ne, shikenan, ba wanda yake bin ka bashi. In ka ga dama wata ran za ka yi wata na nafila, wannan daban, amma ba dai wai wannan za ka zo ramuwa ba. Amma idan umara ce ta wajibi ko aikin hajji na wajibi, za ka dawo gida, amma wannan ya ɗauke ma wajibcin? A'a, sai ka zo wata ran ka yi wannan wajibi ɗin. Lallai kwada mutum ya gamu da tsautsayi, ka gama komai a Najeriya a kai ka a je ka dawo, in ba dama kuɗi ne da kai mazaje ba, ai an ma bari. Ina jin an gane. Muna ganewa kuwa? Yawwa. To wannan ga wanda aka tare shi kenan ko? Ga wanda aka tare shi kenan. Malam ya ƙara matsawa. Ko kuma kafin nan, malamai sun tattauna akan hadaya. Dole ne sai mutum ya yanka hadaya, alhajin da aka tare shi? Eh, dole ne sai ya yanka. Aski fa, dole ne sai ya yi? Eh, dole ne sai ya yi. Saboda mun karanta da ku sallallahu alaihi wasallam yawa sahabbansa umarni, ya ce ku yanka abin hadayar ku, ku yi aski. Wannan umarni yake mai da shi wajibi. Malam ya matsa ya ce wa an Aishata radiyallahu anha. Haka kuma an yi ruwaya daga Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, uwar muminai. Qalat, ta ce, dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya shiga ala Duba'a, ya shiga wajen Duba'a binti Zubair bin Abdul Muttalib. Nabi ya shiga wajen Duba'a yar gidan Az-Zubair bin Abdul Muttalib. Wannan an ambaci Abdul Muttalib, kun san kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To yana da a cikin baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani ana ce da shi Az-Zubair, Zubair ɗan gidan Abdul Muttalib. To shi kuma yana da ‘ya sunanta Duba'a. Kaga kenan da ita da manzon Allah mahaifinsu wa da ƙani ne. Mahaifinta yayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shiga wajenta radiyallahu anha, ita kam ta musulunta. Faƙalat, sai ta ce da shi, ya Rasulallah, ya ɗan aiken Allah, inni uridul hajja, ni ɗinnan ina nufin yin aikin hajji, wa ana shakiyatun, ai wa ana maridatun, ni kuma ba ni da lafiya. Faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce da ita, hujji, ki yi aikin hajjinki, washtariti, amma ki kafa sharaɗi lokacin da za ki ɗau niyya, labbaika hajjan a miƙati ko yawwa, to ki kafa sharaɗi. Me sharaɗin? Anna mahalli haisu habastani, haisu habastani. Anna mahalli, ya Allah, inda zan tsaya, haisu habastani, inda ka tsaida ni, bi ma'ana inda ciwo ya buge ni ba zan iya ci gaba ba, daga nan zan tsaya ya Allah. Wannan hadisin in ka koma cikin Fathu Zul Jalali wal Ikram na Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ya yi wani ƙoƙarin istidraki wa Imamu Ibn Hajar, Allah yi masa rahama, kamar yadda za ga a Imamu San'ani a cikin Subulus Salam yakan yi, in Ibn Hajar ya kawo wani hadisi sai ya ce wannan hadisin da a guri kaza ya kawo shi. Haka Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce hadisin da Ibn Hajar ya kawo shi a babul miƙati, da wato hadisin ya zauna a gurin. Lokacin da Alhaji zai miƙati, sai a gaya wanda bai da lafiya yake tsoron ciwo zai tare shi, to ga irin niyyar da zai yi. Sai ce amma duk da bai kawo shi a wajen ba, a nan ɗin ma akwai alaƙa. To amma Allah ya saka wa Alhafiz Ibn Hajar da alkhairi, a cikin Bulugul Marami za ga wani abu da yake burge ka da shi, da wuya ka ga ya maimaita ma hadisi. Ina jin an gane. Da sai mu ce da sai ya kashi a can ya kawo shi a nan. Kuma wataƙila shi kansa Hafiz ɗin lokacin da yake kawo hadisan ya yi wannan tunanin, amma sai ya ce bari in ban musu shi sai a can kawai, sai ya haɗa mana hukuncin jalof kenan. Kaga tun da a can ya kawo mana, wataƙila abin da yake so mu fahimta a nan kafin mu zo nan mun manta da hadisin. Amma yanzu tun da mun bi ta can kuma muka iso nan, kaga ai mun iya tunawa da can. Ana ganewa? To wannan hadisin yana magana ne akan sharaɗi yayin niyya. Malamai suka ce hadisin ka kalle shi sharaɗi ne ga wadda take ba ta da lafiya. To amma kowa zai iya yin sharaɗi? Duk wanda yake tunanin wani abu zai iya tare shi zai iya sharaɗi? Maganar da tafi inganci, an tattauna mai tsaho, amma ba zai ba, ba komai ba ne ba, ba komai ba ne. Sannan sharaɗin a iya aikin hajji ko kuma a'a za ka iya yin sharaɗi a wata ibadar ma? Kamar yanzu mutum ya ce bai da lafiya, sai ce to Allah, idan ka tsayar da ni a raka'a biyu, daga nan zan tsaya. Kaku da kanku kun yi dariya. Muhammad bin Salih al-Usaimin duk ya ka misalan da ya ce wani kuma zai iya ce ma a to shikenan, tunda a sallah kun faɗa haka, to a azumi? Sai mutum ya ce to ni dai Allah, farkon Ramadana ina olsa, to zan fara azumin nan iya inda ka tsaye da ni. Yace to ai baka buƙatar wannan dama. Dama wanda bai da lafiya kuma dama ai kawai ajiye azumi zai yayi sharaɗi ko bai yi sharaɗi ba, kawai zai ajiye azumi. Ana ganewa? To bi ma'ana dai duk inda aka je aka dawo za a ga a bar hadisin a zahirinsa ba tare da ƙiyase-ƙiyase ana ɗibo abin da baya ciki ana cusawa a ciki ba, shine za a zauna lafiya. Ana ganewa? Yawwa. To menene bambancin wanda ya yi sharaɗi da kuma wanda aka tare shi? Ai ka kalla, ita ma in ka kalla ta yi sharaɗi, ta fara rashin lafiya sai ta tsaya, ai kamar rashin lafiya ta tare ta. To me bambancinta da hukuncin wancan irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Lokacin da annabi ya fito zai je aka yi sulhul Hudaybiyya, annabi yana tunanin za a tare shi? A'a, bai yi sharaɗi ba, kuma matsalarsa ba rashin lafiya ba ce aka tare shi, muka ce ga hukuncin can. To shi kuma wanda yake bai da lafiya ya zo fita ya yi sharaɗi, shi kuma ya zai? A duk inda rashin lafiyarsa ta tare shi, shi kenan zai wato ainihin cire ihrami, zai dawo gida, ba sai ya yi aski ba, ba sai ya yanka hadaya ba. Shi ne bambancin. Ana tare da ni? A cikin hadisan akwai ababe da za a fahimta. Daga ciki za mu gane cewa muryar mace ba al'aura ba ce. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Duba'a binti Zubair, wadda ba muharramarsa ba ce ba, ya je magana da ita. Ina jin an gane. Wannan ya nuna muryar mace ba wato ainihin al'aura ba ce. Yaushe ne muryar mace take zama haramun? Lokacin da take gwalangwaso da karya murya, a haba a idi kai kuwa kaza, a to lokacin ya zama haramun. Wa qulna qawlan ma'rufa.
Kar a ringa kawai ki magana ki yanda kike kawai, yanda nake maganan nan kawai. Kaga idi kaza kawai, to ba matsala. Amma kina karya murya, to wannan kuma an shiga wani abu na daban. To akwai lokacin da kuma da mai sauraron muryar da mai yin muryar suke zunubi, akwai lokacin da kuma mai sauraron ne yake yin zunubi, akwai kuma lokacin da ita mai karya muryar ce kawai take yin zunubi. Ta zo tana karkarya murya, tana yin abin da take yi, amma ya yi iyayensa wajen kaucewa ya saurare ta, bai bari muryarta tana karya muryar, amma ya dage, ji yake yi kamar ana kaɗa jiƙaƙƙen kalangu muryar tata. To yanzu kaga shi bai yi laifi ba, ita ce mai zunubi. Akwai kuma lokacin da tana yin maganar ta ita normal, shi kuma ya mai da muryarta a bar jin daɗi, yana jin daɗi da muryarta lokacin, ita kuma babu ruwanta, shine mai zunubi. Akwai lokacin da kuma take karya man murya, kuma shi ma yana jin daɗi, tare suke yin zunubi, kamar yadda samari da 'yan mata suke yi ta waya ta kaza suna yi. Ku tara wa kanku zunubi lodi lodi, kuma ku ce kuna jiran Allah ya sa muku albarka in kun yi aure. Ba a neman albarka ta hanyar saɓa wa subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan, za mu koyi wannan. Sana cikin hadisin za mu koyi cewa ashe rashin lafiyar da ba za ta hana ka yin ayyukan aikin hajji ba, ba a ƙin yin aikin hajji saboda ita. An gane? Don baka da lafiya, wata rashin lafiya da ba za ta hana ka yin ayyukan aikin hajji ba, za ka iya yin aikinka, kamar yadda ka ga a nan wajen ta ce ba ta da lafiya, amma Annabi ya ce hujji washtariti, ki yi aikin hajjin duk da baki da lafiya, amma sai ki wato ainihin sharaɗi. Ana ganewa? Kamar yadda muka faɗa kuma, hadisi yana tabbatar mana da cewa in mutum ya wannan sharaɗi ɗin, sannan kuma abin da ya sharaɗin ya tare shi, to shikenan, babu yanka, ba aski, babu komai, zai wato ainihin katse aikin hajjinsa kenan. Wannan kuma yana tabbatar da haka, a wata ruwayar Annabi ya ce fa inna laki ala rabbiki mastathnaiti, kin kafa wa ubangijinki sharaɗi akan abin da kika yanke, saboda haka ba za a tuhume ki da komai ba. Hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Kenan hadisin kamar inda Imamu San'ani i faɗa, ice dalilun ala annal muhrima iza ishtarata fi ihramihi thumma arada lahu maradu, idan Alhaji yayi sharaɗi a aikin hajjinsa sannan kuma ciwon ya bujuro masa, fa innahu ay yatahallala, to kawai shikenan zai cire ihraminsa. Wa ilaihi dhahaba ta'ifatun min as-sahaba wat tabi'ina, haka sahabbai, wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai suka tafi akai. Ice daga cikin a'imma na mazhabobi akwai Imamu Ahmad wanda akan wannan ya tafi, haka Imamu Ishaq ibn Rahuya akan wannan ya tafi, haka shine abin da yake ingantacce a cikin mazhabin Imamu Shafi'i, cewa in dai yayi sharaɗi kuma cutar rashin lafiyar ta bujuro ta hana shi wannan aikin hajjin, to shikenan zai cire ihrami ya koma gida. To yanzu ya cire ihrami ya koma gida, to me hukuncin wannan aikin hajjin nasa? Zai zo ya rama ko kuma a'a, ba zai zo ya rama ba? Idan aikin hajjin na wajibi ne, an san ai aikin hajji ɗaya ne na wajibi ko? In kai na farko ka sauke farali, duk wanda ka koma nafila ne. To idan na wajibinsa ne, to dole ya dawo ya yi. Idan kuma na nafila ne, shikenan ta wuce, sai dai yana so kuma ya yi wani lokaci, shikenan. Kamar yadda in ya yi wannan ɗin ma ba abin da ya tare shi, in yana so ya ƙara yi zai iya kuma zuwa ya yi. Haka idan umara ce, ita ma idan ta wajibi ce sai ya zo ya yi, idan ba ta wajibi ba ce ba, ba sai ya zo ya yi ba. Wataƙila za ku ji ina cewa haka umara ma. Umara ina jin mun tattauna da ku, ba ma ina jin ba ne, a baya, me hukuncinta, wajibi ce ko nafila? Wasu daga cikin fuqaha sun ce umara ba wajibi ba ce, hajji ne wajibi, amma maganar da tafi kafuwa da dalilai shine umara da aikin hajji duk wajibi.
Su biyun yi sau ɗaiɗai. Allah ya sa ana tare da ni. Wani hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. A malam ya ce wa an Ikrima, haka an yi ruwaya daga Ikrima anil Hajjaj bin Amr al-Ansari. Wannan Ikrima maula ibn Abbas, duk wanda yake karanta wato ainihin tafsirin Abdullahi bin Abbas da ruwayoyi daga Abdullahi bin Abbas, dole ya san Ikrima, da yana cikin manyan ɗalibansa, maula ɗinsa ne ma shi Ikrima. Ikrima an jefe shi da cewa ɗan bida'a ne, ɗan bid'ar khawarij. Ana cewa ba khawariji, ba khawariji. Khawarijawa kuma su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai in sun gamu da su su karkashe su. Khawarijawa su ne wanda suke ganin duk mutumin da ya aikata zunubi ya zama kafiri. Yanzu kana zuwa nan wajen, wani ya tambaye ka daga ina kake, ashe daga gida kake, sai kace daga kasuwa kake, da gangan kana sane kai ƙarya, to mutum ya zama kafiri a wajen khawarij. Da dai sauran aƙidu na khawarija. To an jefe shi da khawarijanci. Wannan wata magana ce, an koma an karanta tarjamarsa a iya ganin wanne ne ba wanne ne ba. Shi Ikrima shi ya yi ruwaya daga Alhajjaj bin Amr al-Ansari, shi kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi Alhajjaj bin Amr, ba Alhajjaj bin Yusuf Saqafi ba. Alhajjaj bin Yusuf Saqafi, Allah ya masa rahama, shi wannan kam tabi'i ne, ina jin an gane. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya faɗa: man kusira, wanda aka karya shi, aw urija aw araja aw arija. Wannan duk na gani a nuskoki daban-daban. Akwai nuskar da ta zo mabniyun lil majhul, urija, aka gurgunta shi. Akwai mai araja, akwai mai arija, ya gurgunci. Ya taho alhaji ne zai yi aikin hajji, aka karya shi a hannu, aka karya shi a haƙarƙari, aka karya shi a wani waje, ko kuma aka karya shi a ƙafa, ba shi ne aka gurgunta shi ba, ba zai iya yin tafiya ba. To me hukuncinsa? Annabi ya ce faƙad halla. Wannan faƙad halla, ya fita daga ihrami. Wa alaihi alhajju min qabil, kuma zai rama aikin hajji a shekara mai zuwa. Min qabil, ko karkace shekara mai zuwa, nan gaba. Wa alaihi alhajju min qabil, kuma akwai aikin hajji a kansa a nan gaba, bi ma'ana zai zo ya rama wannan aikin hajji. Malamai sun tattauna cewa zai zo, kaga nan wajen wa alaihi alhajju, kaga alaihi wajibi ne. Malamai suka tattauna, kun san mun tattauna a baya cewa wajibi ne karama in aka tare ka ko ba wajibi ba ne. Shi kuma wannan wanda yake an karya shi ko ya gurgunce, idan ka koma wajen Muhammad bin Salih al-Usaimin a cikin Fathu Dhil Jalali wal Ikram, zaka tarar ya ce wannan yana cikin muhsir, wanda aka tare shi, hukuncinsu ɗaya da irin tarewar da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama in ka lura, can da Annabi zai fito, yana tunanin tsoron wani abu zai hana shi? A'a, amma da ya zo sai wani abu ya tare shi, shine kafiran Maka suka ce ba zai shiga gari ba. Shi ma haka wannan ya fito aikin hajji, ya san cewa za a karya shi, ya san cewa zai gurgunce? A'a, sai gurguntaka, sai karyewa ta zo ta tare shi, ta hana shi yin aikin hajji. Suka ce hukuncinsa ɗaya. Wannan hadisin yana nuna ma ashe ba iya al'adu maƙiya ne suke iya tare ma hanya ba, ciwo ma na iya tare ma hanya.
Don an yi wannan tattaunawar ma, ana cewa al-ihsaru an tare ma hanya lokacin da ba abokan gaba ba ne. Wasu suka ce a'a, sai in abokan gaba ne, amma korona ta hana ka shiga Makka, a'a, wannan ai ba ka ci ba al-ihsaru ba ne ba, ciwo ya hana ka. Amma wasu suka ce a'a, bayan wato ainihin abokan gaba ma, duk abin da ya tare ka ya hana ka ka je ka gabatar da aikin, za a iya ce da shi al-ihsaru. To Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce wanda ya tsinci kansa a wannan yanayi, shi ma abin da ya tsinci kansa hukuncin wanda aka tare ne, hukuncinsa al-ihsar ne. To gashi kuma a hadisin an ce wa alaihi al-hajj min qabil, dole ya zo ya rama aikin hajji. Wannan ba dalili ba ne da yake nuna ma wa'anda suka ce wajibi ne ka zo ka rama suna da hujja a nan wajen. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce ba su da wata hujja. Yayi bayani mai tsawo, an koma cikin Fatu Dhil Jalali wal Ikram za a gani. Amma abin da ya karkare da shi shine wannan ai ana magana ne idan aikin hajjin na farilla ne. Ya fito zai je ya yi aikin hajjinsa na farilla, sai ya aka karya shi ko ya gurgunce ya karya a ƙafa, to shi kenan yanzu ya fita daga ihrami ya dawo gida, wa alaihi alhajju min qabil, kamar yadda bayani ya gabata ko dole zai zo ya rama aikin hajji a gaba. To mu ƙara dawowa hadisin a karo na biyu. Annabi ya ce faqad halla, ya fita daga ihrami. Malamai suka ce wannan zai baka ma'ana guda biyu. Faqad halla ana zaka iya fassarawa da faqad jaza lahu tahallul, wannan ya halatta a gare shi ya cire ihrami ya dawo gida. Ko kuma zai iya ɗaukan jaza lahul hallu, jaza lahul hallu zai iya ɗaukan ya halatta ya cire ihrami, aw halla fi'lan, ko kuma kawai yana karyewa kafan nan kawai ya fita. An gane bambanci? Bambancin za ka gane shi ne idan da ka taɓa jin wani labari da na ji, wani Alhaji a cikin alhazawan Gombe, ana tsaka da aikin hajji kawai ya je kat ikari, aka kai shi aikin hajji, aka kai shi asibiti a Saudiya, suka yi masa aiki. Ina jin kwanansa ɗaya biyu kawai likita ya ce za ka iya zuwa ka ci gaba da aikin hajjin ka. Kai shekara wata nawa kuke kuna jinyar karaya, a sa ma wasu ƙarafa a ɗaura can a yi fibe. Kwanansa ɗaya biyu kawai aka ce yanzu za ka iya tafiya ka ci gaba da aikin. Malam, tuni an gama da ita. Ƙwarewa da kayan aiki wanda suka san ciwon ɗan adam kenan, ba ƙasar ku ba. Billahi azimu karnuka sun fi 'yan Najeriya morewa a gurin shugabannin Najeriya. In kuma baka gane haka ba, ka samu karen wani daga cikinsu ka buge shi ka gani yanda za a ko ka samu police dog ɗin police station ɗin unguwarku ka buge shi ka ga yanda za a. Karnuka, ƙasan nan muna cikin tashin hankali. Yanzu nan da za ka ɗaga shafinka na Facebook ko kaza, ka ambato suna wani shugaba ka zazzage shi, ina tabbatar ma sun ga dama a daren nan za ka gansu har ɗakin ka sun ɗauke ka. Amma billahi azim yan kidnapping ɗin nan gashi nan kowa yana gani, za su ɗaga waya suna live suna zagin su suna abu, ba inda zai kama su. Allah ya sauke mana. Amma mu ma da laifinmu ba, ba mu da kirki mu ma da kake ganin mu, su ne daidai mu da kake ganin mu. Wa ya'fu an kafir, dan ma Allah yana yafewa da yawa, amma Allah su ne daidai mu. Ka san Allah yana ba mutane fa shugabanni kaman su. Lokacin da a Kufa da ina ne suka yi ta rashin mutunci, a tura musu gwamna su kore shi, mai rashin mutunci, kawai sai Allah ya turo musu da Alhajjaj ibn Yusuf Saqafi, Allah ya masa rahama. Billahi allazi Hajjaji ya ce ma Tashi ka miƙe, Allah ka nuna baka ji daɗi ba, zai iya sare ma kai wallahi. Sai suka nutsu suka dawo hayyacinsu. To mu ma mun nutsu, ya Allah, a yafe mana haka. Allah ya shiryar da mu. A kaga wannan inda nake so in kai mu, idan muka ce yana karyewa kawai halla fi'ilan, ya fita daga aikin haji, kaga wannan alhajin babu maganar waya an dora shi ya ci gaba da aikin haji, ya karye kawai gida, ko ba a gane ba? Amma in muka ce abin da yake nufi jaza lahul hallu, ya halatta, halak ne yanzu a gare shi in ya ga dama ya cire ihrami, ya ce ya haƙura, ya dawo wata rana ya yi. To kaga kenan in bai ga dama ba kuma zai iya zuwa a ɗora shi ko a hannu ko a ƙafansa ya ƙarasa aikin hajjinsa. Mun ko gane bambancin? Yawwa. To wannan kuma ni ba ni da matsaya a kai, ka ɗaukar wa kanka matsaya. Wanda ya karye dai Annabi ya ce halla wa alaihi alhajju min qabil. Qala Ikrima, Ikrima ice fasa'altu ibn Abbas, sai ni kuma na je na tambayi Abdullahi bin Abbas. Kun gani ko ba na gaya muku ba? Gafa agun wanda ya je ya samu hadisin can, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya dawo wajen ubangidansa Abdullahi bin Abbas. Sai ya dawo gurin Abdullahi bin Abbas, ya ce fasa'altu ibn Abbas, na tambayi Abdullahi bin Abbas, wa Aba Huraira, na tambayi Abu Huraira, an zalika, akan wannan hukuncin, ga abinda Alhajjaj bin Amr ya gaya mini. Faƙala, sai Abu Huraira da Abdullahi bin Abbas suka ce da ni sadaka, ya faɗi gaskiya, haka Annabi ya faɗa. Rawahul khamsa, al-khamsa ne suka yi ruwaya, ma adal Bukhari da Muslim kenan ko, banda Bukhari da Muslim. Wa hassanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne wato ainihin hasan. Wannan hadisan da ya kawo mana, kun ga mun tattauna akan wanda aka tare, ko mun tattauna akan wanda zai fita yake tsoron ciwo zai iya hana shi ya ƙarasa aikin hajjin, zai yi sharaɗi a miƙati yayin ƙulla niyyarsa. Shi wancan wanda aka tare shi zai yi yanka hadayarsa, zai yi aski. Shi kuma wanda ya kafa sharaɗi ba abin da zai yi, kawai dawowa zai yi. Shi kuma wannan na uku mun ce hukuncinsa hukuncin wanda aka tare ne. Kaga kenan shi ma wanda ya karye zai yanka dabbar hadaya, zai yi aski. Mun ce kuma zai fara yin yanka ne sannan ya yi aski, komai ya dawo halak sannan ya dawo. Kuma wato ainihin idan aikin hajjin ko umaran na wajibi ne, wajibi ya je ya yi. In ba na wajibi ba ne, shi kenan. Allah ya sa ana gane. A taƙaice kenan abinda wato ainihin muka tattauna kenan. Kuma wannan shine hadisin ƙarshe cikin tattaunawa a cikin wato ainihin fiqhul ibadat. Kun san fiqhu dama kala biyu ne, akwai fiqhul ibada, akwai fiqhul mu'amala. A ɓangaren fiqhun ibada shine yanda za ka sauke nauyin Allah a kanka. Sai kuma na mu'amalat, yanda za ka sauke nauyin ‘yan uwanka bayin Allah da yake kanka. To yanzu shine abin da za mu shiga, za mu fara mun zo wani satin da wato ainihin kitabul buyo, magana ta siye da siyarwa. Yaushe ne ka cuci ɗan uwanka a kasuwanci, yaushe ne baka cuce shi ba? Duk anan ne za mu yi maganar aure, yaushe ne za ki cuci mijinki, yaushe ne ya cuce ki, yaushe ne kika, duk anan za mu tattauna. Allah ya sa ana gane. Wancan ɓarin da muka gama shine tambayar da Jibrilu ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islam, ba ni labari a bisa musulunci. Sai lissafa mar abubuwa guda biyar, ya ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Shine abin da muka fara da shi a littafin nan, Kitabu Tahara. Kitabu Tahara, tsarki kala biyu ne ai, akwai ma'anawi, akwai hissi. Tsarki ma'anawi shine tsarkin zuciya, shine tauhidi, kaɗai ta Allah.
Shine abin da mai Akhdari ya ce, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Wannan tashihu imanihi din da littattafan aƙida duk da ake karantawa da tauhidi da kaza da kaza, tsarki na zuciya ne. Allah ya sa ana ganewa. Sai kuma tsarki alhissi na jiki, tsarkin hadasi, tsarki na kawar da najasa a tufafin mai ibada, a gurin da zai yi ibada da kaza, wanda muka tattauna shi a nan a Kitabu Taharati. Duk suna wato ainihin ƙarƙashin la ilaha illallah, rukunin farko na musulunci. Wa thiyabaka fatahhir, haka aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin malamai suka yi mata fassara guda biyu, ma'anawi da hissi. Thiyabaka, wasu suka ce ana nufin zuciyarka ka tsarkake ta daga bautar wani Allah. Wasu suka ce a thiyab ana nufin dai tufafi din, yayin bautar Allah ka tsarkake tufafin ka, tsarkin da muka tattauna da ku a abu na biyu, mun tattauna da ku akan as-sala, wanda sallah, duk wanda ya bar sallah, duk wanda ya bar sallah, ko da ya yarda sallah wajibi ce amma ya ƙi. Muhammad bin Salih al-Usaimin a cikin littafinsa Sifatu Sala ice huwa kafirun, ice kufrun mukhrijun anil milla, ice kafiri ne, kafirin da yake fitar da mutum daga addini. Ice kai kafirun ka Fir'auna wa Hamana wa Ubayy bin Khalaf. Ice duk wanda ya ƙi yin sallah, ko ya yadda sallar wajibi ce, ya ƙi yin sallah, ta ƙi yin sallah saboda ba za ta wanke foundation ɗinta ba, kafira ce, kafiri ne kaman Fir'auna, kaman Hamana, kamar Ubayy bin Khalaf, wanda annabi ne ya kashe shi da hannunsa. Ya zo kashe annabi, annabi ya kashe shi a ranar Uhud. Kai, malamai suka ce babu abin da sahabbai aka yi ijima, suka yi ijima'i, wanda ya bar shi ya ƙi kafiri ne kamar sai sallah. Annabi ya ce al'ahadul ladhi bainana wa bainahumus sala, alƙawarin da yake tsakaninmu da munafukai ba ma yaƙar su ita ce sallah. Wa man taraka ha faqad kafara, wanda ya barta ya zama arni. Duk gayun nan da kuke ganin gayu a gari marasa yin sallah, duk arna ne, ka Fir'auna wa Hamana wa Ubayy bin Khalaf. Ba wani wayar shi babansa dan musulmi ne, wai ya yadda wajibi ce, arna ne. Duk wanda zai ce a in ya yadda wajibi ce, bai da wani dalili. Billahi azimu arna ne. Kuma in sun mutu, in za a yi musu sallah, za a yi wa Fir'auna sallah. In kuka yi musu sallah, sai ku je ku yi wa Fir'auna salatul ga'ib shi ma. Daga nan kun ga sai muka gangara, sai muka yi magana akan me? Zakka ko? Muka ce wannan mu ba da mu ake ba, alhamdulillah mun ƙetare ku. Amma dai Allah ya ba mu mi. Daga nan sai muka tattauna akan azumi ko? Yawwa, ba shine cikatan na nawa ba, na huɗu ko a cikin shika-shikan musulunci. Daga nan yanzu kun ga mun karkare aikin hajji ai ko? Shi ma kuma aikin hajji muka ce sai da kuɗi kuma da lafiya. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. To Allah ya taimake mu, kun ga a hankali dai, kaman yau muka fara karatun Bulugul Marami, yanzu gashi mun gama da fiqhul ibadat. In Allah yadda haka kuma Allah zai nuna mana sanda za mu gama da shi ma fiqhul mu'amalat. Mu ce mun gama da Bulugul Marami, sai mu ce to kuma wane littafi za mu shiga a cikin kutubu sitta? Ina jin an gane. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu damuna mai amfani, Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Marasa lafiya a cikin mu Allah ya ba su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.